Saka da alheri.
Jama'a, damuna duk albarkaci a cikin kushe damuna yake.
Na'am.
Ga Allah suke mana damuna, ana samun ruwa yadda ya kamata. To wani wurin kuma sha yi ruwa a samu barna na rushe gidaje da abubuwa da ruwa kan kawo da sababi da iska.
Na'am. Na'am.
To damuna duk albarkaci rayuwa bayan Allah, za ka samu 80% rayuwa mu ya ginu na kan damuna malam.
Gaskiya ne.
Rayuwar bani Adam da dabbobi ya ginu na kan ruwa.
Bani Adam, na'am. Ruwa, na'am. Na'am.
Da rayuwar arziki da za a samu na ci da sha dindindin da rayuwa.
Na'am. Na'am.
Allah shi ya san yake canja zamani ya ba mu wannan abin nan. To wai su abu ya faru inda kaman iska ne kada ya taba gidan mutum ko ruwa, shi fara zagi wannan zamani.
Na'am malam. Subhanallah.
Ce wani irin lancicin zamani ne, wani irin lance ruwa ne wannan. To a ji sai tabbata.
Na'am.
Manzo Allah ya ce dan adam yana cutar da ni. Cutar shi ne mai zagi zamani, ni ne mai zamani. Ina ce zamani, in ji Allah, hadis Kudus ne.
In ji Allah maɗaukakin sarki. Na'am.
Shi sa Bahaushe na da wata kalma na ladabi. An ce ruwa ya lalace, a ruwa gyara ya yi.
Ruwa ya gyara ƙwarai.
Kagin kalma ce na akwai ladabi a ciki.
Na'am.
In wa duk abin da ruwa ya yi ma ko iska, ka doki shi kaddara, kar ka zagi zamanin ko ka zagi iskan ko ka zagi abin da Allah ya kaddara maka.
Na'am.
Ladabi ne. Da Allah zai hana waɗannan iskan kar sai aiki ko ya hana wannan ruwa, ba za mu iya rayu ba.
Allahu akbar.
To saboda haka duk abin da ya shafe mu kaddara ne. Mu kokar mu roki Allah kuma Allah ya sa wannan damunan ya zama mana albarka, ya zama mana kuma alheri.
Na'am.
Kuma muna ga yan uwa wanda sun so taki sun ɓoye, domin taki lokacin sa ne.
Na'am.
Akwai wanda suke sau takin su ɓoye, yanzu a ce buhu ɗaya mai ka 20,000. To me manomi ya siyo taki 20,000, da me zai shuka, da me zai girbe, da me zai sayar? Ya kamata wannan rayuwar da muke ciki na noman fa, gwamnati ta shiga ciki ta kama hannun zalimai a ciki. Saboda noman na fa shine rayuwarmu. Kuma duk yadda aka yi, inda mutum zai faɗa gaskiya, gwamnati sun yi ƙoƙari su gan cewa an yi noman, an sake kuɗin, amma wanda an abubuwan kyanunsu rigima na yake.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Mutane ba sa tsoron Allah. Rayuwan fa ba zai yi ba kai kar ka tara dukiyan al'umma ka handame shi da hanyar wuru ka je ka zama mutum kirki.
Na'am.
Duniya ne zaka bar shi.
Gaskiya ne.
Shekara 60, shekara 70 za ga ba ya yin komai, la abinci ma baka jin daɗi sa, mace ma baka jin daɗi sa, kuma ka mutu ka shiga wuta. Ai ƙoƙari a gan cewa dukiyan da aka saki na game da abin da ya shafi abin na taki da abubuwa, ai ƙoƙari a gan cewa an tallafa ma hukuma ya da wannan abin da mutum zai ci.
Subhanallah. Na'am.
Ya manomi ya zai da kansa? Malam Umar, a ce mutum so taki 20,000, to da me zai girba?
Na'am.
Nawa ya zai yi da rayuwarsa?
Na'am. Akwai wahala.
Muna fata wanda Allah ya ba su iko suke shigo da taki ko suna siyo taki, ai kokara dan hafafa shi. Kuma gwamnati kuma muna roƙe su a saya duk abin da aka fito da shi cewa ai noma da ya samu kuma murakaba.
Na'am.
Ba lalle a saki abu kuma ba mu ta ba, a ringa bibiyan abin da gwamnati ya fita na zance dukiya na noma da dukiya na taki, gwamnati ringa bibiya gani shine iko.
Na'am.
Amma ka saki abu ka yi shiru, wallahi ba abin da za a yi.
Na'am.
Allah ya gyarbe mu da ya mutanen ma'aikatan zalimai wasu wanda ba sa tausayi bayan Allah. Saboda noman shine rayuwarmu wanda za mu samu dama abin da za mu ci, mu samu dama abin da za mu tufatar da iyalanmu kuma mu rayu don mu bauta ma Allah.
Na'am.
Amma yanzu da aka lalace abubuwa yadda halin muke ciki, a ce taki yanzu ya zama taki buhu da 20,000, to da mai manomi zai yi da kansa?
Subhanallah.
Muna roƙon shugaban kasa da wanda hakkinsu da kan zance noma da wanda ake dan Allah su saya su gan cewa an dubi duk abin da an sake na alheri na zance noma, ai kokara ganin a yi mara wannan bibiya a yi.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3
Tafarkin rayuwa.